To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na tattalin arziki wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na P&B, gidan talabijin da ke baje kolin harkokin siyasa da kuma kasuwanci zalla da ke nan birnin tarayya Abuja. Sunana Yahaya Hassan Iyatawa, ni zan gabatar da wannan shiri, kuma kai tsaye a cikin shirin ina tare da Malam Bello Umar, wanda masanin tattalin arziki ne, da za mu duba yawan bashi da 'yan Najeriya ke ciwowa daga cibiyoyin bayar da bashi na yanar gizo da ke Najeriya wanda ake cewa lending application a turanci. Malam Bello Umar, muna maka barka da shigo a cikin wannan shirin.
Barka da warhaka, assalamu alaikum.
To Malam Bello Umar, kai tsaye mun samu rahoto duk da irin interest rate, wato kuɗin ruwa da ke da wanda yanzu haka a Najeriya sun kai kaso 27.5, wanda babban bankin tarayyar Najeriya ya ƙara ga harkokin cin bashi na kuɗin ƙasar nan. Amma duk da haka 'yan Najeriya an bayyana cewa kuɗaɗen da suka ciwo bashi a wannan application sun kai tiriliyan 7 har da naira miliyan 500. Me ya jawo ma 'yan Najeriya yawan cin rance a cibiyoyin bayar da basuka na yanar gizo?
Assalamu alaikum. Ina ga abin da ya kawo wannan bai wuce kusan maudu'in da muke magana a yanzu ba na matsin tattalin arziki. Matsi kusan ta kowane gefe. Ba mu ce an fara shi a yanzu ba, wani abu ne da aka kasa samar da shi a shugabanci
na shekara da shekaru.
Na shekara da shekaru. Wato kamar irin abu ne da ake ce ma time bombs. An dasa bama-bamai ne wanda a yanzu suke tashi, wanda mun ga yanayin tashin su ɗin musamman ga matasa, wanda yake haifar da rashin tsaro da irin waɗansu abubuwa, wanda abu ne mafi sauƙi idan aka ce maka mutum baya da aikin yi, ka kira shi ka bashi wani abin da bai taka kara karya bai je aikata maka wani abin da ba daidai ba, kamar irin shiga ƙungiyar Boko Haram, kamar irin ka je ka zama kidnapper ko bandit.
Amma Malam Bello, banda matsalar tsaro, saboda mun san shi talauci yana iya haifar da abubuwa da dama. Shin yanzu me yasa 'yan Najeriya suka zaɓi su ta ciwo bashi har suka tara ma kansu bashi har tiriliyan 7 a irin waɗannan shafuka na ba da lamunin kuɗi a yanar gizo?
Wannan shine magana da nake yi, wanda na so in kai ga hakan. Waɗancan da ba za su iya shiga ko ba za su iya jefa kansu akan harkar rashin tsaro ba, wato waɗanda suke da mutunci da kuma karama, waɗanda su duk iya matsan da suke ba za ka iya yin amfani da su ka ba su kuɗi su yi maka wani abin da ba daidai ba. Yau ai su ne muke magana suka tsinci kansu a irin wannan halin na cin bashi. Musamman idan ka dubi albashin da ake biyan ma'aikata, albashin zan ce maka yana moving cycle, yana juyawa ne, maimakon ya riƙa ci gaba baya ci gaba, kawai zagayawa yake wuri ɗaya. Amma kuma irin yanayin responsibility, yanayin kashe kudade, domin za ka samu magidanci ne ya yi aure, kila da ya yi aure yana aiki, yana da mata, sai suka zama su biyu, sai suka zama su uku, huɗu, biyar, maybe kila har zuwa shida ko fiye da haka, amma kuma salarin shi yana nan a inda yake, ko da ya samu wani ƙari to ƙarin bai taka kara ya karya ba. So wannan kaga dole akwai nauyin biyan kuɗin makaranta a kan shi, akwai nauyin ciyarwa, akwai nauyin biyan kuɗin wutar lantarki, akwai nauyin biyan kuɗin ruwa, abubuwa da dama waɗanda za su sa shi dole dole sai ya ci irin waɗannan.
Wani akwai wata gabar na fahimci kana nufin kenan mafi yawancin waɗanda suka tara wannan bashi a shafukan bayar da lamuni na kuɗi na yanar gizo ma'aikatan gwamnati ne?
Idan na ce maka eh, kusan ban yi ƙarya ba, domin idan muna magana irin waɗannan application da kake magana waɗanda ake amfani da su ake ciwo bashi, to gaskiyar magana kusan kala biyu ne. Akwai kusan na bogi kuma akwai na gaskiya. Abinda nake nufi da na bogi shine akwai waɗanda za su zo ne su yaudare ka, ma'ana za su ce maka za su baka bashi, amma a ƙarshe kai za su baka, kai ne za su amfana da kai, maybe ta yanayin damfaran ka a ƙarshe. Domin akwai ire-iren su da dama, yanda kuma za ka yi ka iya gane su shine akwai irin waɗannan apps ɗin da za ka same su ba su da address a yanar gizo. Akwai irin waɗannan apps ɗin da za ka same su babu su a Play Store.
Akwai ire-iren su da zaka same su ba su da cikakken takamaiman wurin takardun gudanarwa wanda credit bureau masu kula da ba da harkar ba suka yadda, ba su da wannan, ba su da wannan.
takardun gudanar Lasisi.
Sannan ko da a ce suna da address a wani wuri, to za ka iya zuwa yau ka gan su, gobe kuma ka zo baka same su ba. Ire-iren waɗannan dole sai an yi hankali. Me ya kamata mutum ya shine idan ya ga irin, idan ya karo da app na bashi a irin social media, kamata ya yi research, ya yi bincika a ina suke, suna yanar gizo, zai iya samun su a Play Store, ina ne address ɗinsu, zai iya je same su ya gani.
Amma Malam Bello Umar, ka ce idan ka ce kusan mafi yawanci wanda suka ci bashin nan ma'aikatan gwamnati ne.
Na'am.
Ya kake ganin wani tabbaci suke da shi na biyan wannan kuɗaɗe da suke da ciwo bashi a haka? Ko dole ce tura ta kai bango suna ciwowa ne ko da ba su da ƙarfin biya? Kamar yadda na ga su ma wasu kamfanonin da ke ba da bashi sun ce sun samu matsala, to sun gaza sun ansa amma kuma zai dan turfe sun gaza su biya.
Sun ga da biyan bashin da aka ba su.
Bashin da suka
Yau wato kamar yadda magana da nake ne na yadda na ce maka, waɗannan masu application ɗin kala biyu ne. Akwai irin waɗancan, to akwai kuma irin waɗanda su kuma kafin su baka bashin sai sun binciki me kake da shi. Idan kasuwanci kake, wani irin kasuwanci kake, a ina kake kasuwancin? Idan aikin gwamnati kake, zaka ba su BVN, zaka ba su IPPS. To turu wannan za su iya gano a ga albashin da kake ɗauka, ga inda kake aiki, ga inda ka ci bashi kafin su, ko wasu wuraren da ka ci. Domin abin da yasa na gaya maka ma'aikatan gwamnati, akwai wanda na san ma'aikacin gwamnati ne yake yana karɓar salary 2,000 a wata. Ƙarshe ya ci bashi irin waɗannan application ɗin sun kai guda uku.
Salary 2,000.
2,000 shine albashin shi. Wancan in an salary ya zo, wancan sun ɗiba, wancan sun ɗiba, wancan sun ɗiba, abin da yake karɓa 2,000. Akwai wanda na san yana karɓan 4,000, akwai wanda na san salarin shi yana karɓan 1,000. So kaga ire-iren waɗancan ai su sun san kamar yadda na gaya maka ya za su yi su karɓa, domin sai ka ba su IPPS naka, sai ka ba su BVN. So a nan ne za su bi su bibiya, su bi diddigi, su gane cewa ga inda kake aiki, ga yawan salaran ka, idan ma ka ci bashin a wani wuri kafin su, ga yanda ake biya, saboda su ga adadin da za su iya baka. So maganar a nan shine sun san kana aiki a wani wuri, musamman a ce gwamnati kake ma aiki, kuma salaranka zai iya zuwa kowane wata, don haka ta nan ne suke iya cire bashin su. Amma kamar yadda kai magana cewa har suna tunanin cewa akwai waɗanda kila suka gaza biyan bashin ko aka samu matsala, shine akwai wani abu da ya faru, duk da gwamnati ta fito kwanan nan ta musanta. Akwai ina ga agencies ɗin da ba a sa su a budget ba a shekarar nan 2024, so rabansu da salary tun December 2023, saboda kamar yadda ake cewa ita gwamnatin tana so ta yi implementing ɗin Oresanya report wanda ya fito in three different categories. Ya ce akwai ma'aikatan da dole a haɗe su wuri ɗaya, akwai ma'aikatan da za a shafe su, saboda misali a ce maka ma'aikata ce ko take samar da
Wasu zai za a rushe su baki ɗaya.
Za a rushe su, wasu kuma za a haɗe su, wasu kuma aka ce musu self-funding, ma'ana su biya kansu albashi da sauransu.
Wasu a canza musu suna.
So ina gaya maka irin waɗannan agencies ɗin sun kai 28 tun Disamba last year, ina ga ba wanda ya ga salary. A kai ɗan jarida ne, za ka iya bincike da kuma za kuma ka iya samun haka. Duk da daga bayan nan akwai irin kamar agencies kusan 13 waɗanda har ina ga maganar biyan su ya kai har gaban minista na kuɗi na ƙasa, wanda ta 14 ta zo, ake sake cewa da biyar ma sun sake zuwa bayan wancan 14n. So kaga dai maganar kusan gaskiya ne cewa akwai ma'aikatu kusan 28 da rabansu da albashi tun Disamban shekarar da ta wuce.
To kana ganin suna daga cikin waɗanda suka cika waɗannan manhajoji wajen ciwo bashi?
Ƙwarai kuwa, ai su ma gwamnati suke ma aiki, kuma dalilin da yasa aka ba su bashin kenan. Kuma kamar waɗanda na baka misali, akwai daga cikin waɗanda suka ci irin waɗannan basussukan wanda kuma a yanzu salaransu ɗin baya zuwa, salaransu ya tsaya tun shekarar da ta wuce a Disamba.
To amma maganan ƙarin kuɗin ruwa yanzu haka yana kai ga 27 har da ɗigo 25. Me yasa babban banki kullum idan aka yi zama na kwamitin kula da harkokin kuɗin Najeriya sai ka ji an ƙara wannan kuɗi na kuɗin ruwa wanda ake cewa interest rate a turanci?
To a maganar a nan shine kar ka manta muna ciwo bashi maybe a bankin duniya ko a hukumar ba da lamuni ta duniya, wanda Kusan buƙatar su ce na a cire subsidy su suka dinga ba da shawara cewa tattalin arzikinmu yawwa, wannan shine magana.
Saboda a haɗa masa kuɗinsu.
Domin kusan da idan ka duba, duk da shugaban ƙasa ya sha magana kuma ko a magana nan da ya tashi ta ƙarshe ta sa ranar samun yancin kai, ya yi magana cewa kusan debt inflation ko debt servicing inflation da muke da shi kusan 98 ko 94 ne ko 96 muke da shi, amma ya yi ƙoƙari ya mai da shi zuwa 68%. Wannan abin da yake gaya maka cewa kenan kusan kowace naira 100 a Najeriya da naira 94 ko da biyar ko da huɗu da wani abu a bashi take tafiya, naira 14 ne naka. Yanzu wannan abin da yake cewa ya rage shi zuwa kashi 68, yana nuna maka kowace naira 100, misali nake, kowace naira 100 a Najeriya kenan naira 32 su ne naka, 70 din na bashi ne a wanda muka ci kuma muke biyan. Abin mamaki ma ko kuma abin takaici, da a ce maka bashin muke biya wannan daban. To fa wannan magana ce za a ce maka kuɗin ruwa wanda ake ce ma debt servicing, ba uwar kuɗin ba.
Kuɗin ruwan ake biya, ba uwar kuɗi ba.
Ai uwar kuɗin akwai adadi, akwai rana, akwai lokacin da aka ce zaka biya. Wannan tsabaragen kuɗin ruwa ne. To su ya za su iya samun irin waɗannan kuɗaɗen? Dole ne su baka waɗansu ƙa'idoji nasu da waɗansu tsare-tsare nasu wanda suke ga su yawa.
Su gaya ma dabarun da za ka iya ɗauka.
Ma'ana tunda Najeriya ta ciwo bashi ko irin ƙasashen da suke cin bashi, kusan irin kar magana nan da Malam Bahaushe ne yake cewa tsantsan da ya ja ruwa.
Shi ruwa kan
Ko me zai same ku su in dai duk yanda za ku yi, in dai wannan kuɗin nasu zai zo su sha su ba da masu, saboda haka za su dinga ba ku shawara.
kun haɗa musu. In kuna ci sau uku a rana ko za ku koma sau ɗaya ne? In yaran kuna zuwa makaranta ko za su daina zuwa?
Ba to kaga kusan abin da yake faruwa kenan kafin a cire subsidy, ina ga kila wani zai iya samun abinci sau ɗaya, sau biyu ko sau uku, amma fa yanzu an koma kila sau ɗaya ake ci, wani ma zai iya wani ya kwana bai ci ba.
Saboda ana biya mai bashi.
Saboda ana biya mishi bashi.
Shirin tattalin arziki ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na P&B, gidan talabijin da ke baje da kuma siyasa zalla da ke nan birnin tarayya Abuja. Muna tare da Malam Bello Umar, masanin tattalin arziki a Najeriya. Kafin shirin ci gaba, ku dakace muna dawo.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Gidan talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tun da tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Tun madalla, barkamu da dawowa a cikin shirin na tattalin arziki wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na P&B da ke nan birnin tarayya Abuja. Gidan talabijin da ke baje kolin harkokin siyasa da kuma kasuwanci zalla da ke nan birnin tarayya Abuja. Muna tare da Malam Bello Umar, masanin tattalin arziki, da muke duba yawaitar bashi da 'yan Najeriya ke rungumowa daga cibiyoyi na ba da bashi da ke yanar gizo. Malam Bello Umar, barkamu da dawowa a cikin shirin.
Barka da warhaka.
To har yau game da wannan rahoto akwai batun da ya kunsa na cewa kowane mutum huɗu daga cikin mutum 10 na 'yan Najeriya in ka gan shi to mutum hudun nan sun ciwo bashi. To Malam Bello Umar, me yasa yanzu shikenan a Najeriya da inda ka ga mutum 10 kawai ka ware huɗu daga cikin su abin da suke samu bai isa sai sun ci bashi, ko dai abin yake?
Eh to kusan haka ɗin ne, domin idan kasuwa kake, idan kai ba babba ne, dole kasuwan nan dole ka hada da bashi. Su kaga duk da ana ma kallon mai abin juyawa ko mai abin hannu, a inda kake zuwa kana yin kasuwancin ka kana cin bashi. Sannan ya danganta, duk da matsanci kama a irin wata ƙasan da musamman irin matasanmu a kusan a arewa, za ka ga wani bashin fa zai ciwo je sai babba waya. Wannan shine kusan abin da yake faruwa.
Kana nufin wasu akwai abin da Bature ke ce mispriority.
To ai akwai abin da kaman a cin bashi ko in ka samu tsina tattalin arziki, akwai abubuwan da ba dole ba. Me ya kamata kai shine a rage waɗansu irin buƙatu. Akwai abubuwan da ba dole ba. Maybe kila da gidanka ana da misali kana samun gidanka ana cin abinci sau uku, kuma kowane abinci da ake ci sai an haɗa ti, sai an haɗa farfesu kila na kayan ciki, na waye na waye, sai ka rage sai ka riƙa yin ɗaya.
Wannan shine abin da ya kamata. So amma kusan kaman matasanmu, za mu duba mu ga yadda suke cin bashi su sai waya. A'a, suna da wayan ma su ci bashin kati ko su ci bashin data.
Amma yanzu matsayin ka na masanin tattalin arziki, ganin cewa wannan bashin kowane mutum, kamar yadda ake ware rahotannin cewa kusan duka yanzu kuɗin abinci shi ke mamaye dukkan kuɗaɗen komi da na sufuri. Kana ganin cewa wannan bashin an ciwo shi ne an yi tsagalin uwa tsatso na kowane mutum 4 cikin 10 'yan Najeriya, ko dai sun ci wannan bashi ne sun sai abinci ko sun biya kuɗin sufuri?
To, a gaskiya kusan akwai wanda suka ciwo maybe kila suka fara kasuwanci, shi sa na ce maka ya danganta. Akwai waɗanda kila sun ciwo bashin ne suka fara kasuwanci, akwai waɗanda sun ciwo bashin ne don su ciyar da iyalansu ko don su ci abinci, saboda gaskiyar magana akwai matsin rayuwa. Duk wanda ya ce maka babu matsin rayuwa, musamman daga lokacin da aka cire subsidy zuwa yanzu, duk wanda ya ce maka babu, to ban ce maka, domin a Hausa suka ce ai duk tsananin waya akwai mai jin daɗi. Duk ya irin wahalar da ake, kila akwai wanda shi bai santa ba, amma kuma kowaye a Najeriya, in dai a Najeriya yake zama, ko da shi baya jin matsin da ake ji, to yana gani da idon shi, ko a hanyar shi ta zuwa aiki, ko a kasuwa, ko a makwabtan shi, ko a yaran gari, ko a na makwabta, yana ganin haka. Ya tabbatar da cewa akwai matsi na tattalin arziki, musamman na rashin walwala, na samun ma kasa samun cin abincin su uku a rana. Wannan gaskiya ya yi wahala. Don haka akwai da yawa da suka na san suke karɓan bashi, ko kuma yadda za ka yi ka gane haka shine, kai ɗan jarida ne kuma za ka iya shiga kasuwa ka ji adadin mutanen da ke cin bashin abinci. Kar ka je wajen masu provision, ka je wurin masu sai da wake da shinkafa da manja da magi da gishiri, ka ji mutane nawa ke cin bashi a rana ko kuma nawa suke bi. Su za su baka adadi.
Ba ganin kila sabo ne da cin bashin ba don ba su da kuɗin saye ba.
To, bana tunanin haka, domin duk da cewa masu cin bashi kala uku ne. Akwai wanda ya ci ba don ya biya ba, akwai wanda ya ci yana so ya biya abin ya gagara ne, akwai wanda yana so ya biya bai samu ba, idan ya samu zai biya amma damar ce ba ta samu ba. Duk da cewa waɗanda suke cin bashi ba don su biya ba gaskiya ba su da yawa. Da haka bana tunanin cewa kawai za ka je ka dinga jin ka ci bashi don kana jin daɗi ko don ka saba da shi.
Saboda sabo.
Bana tunanin.
To ƙarancin ƙarfin tattalin arziki ne ke sa cin bashi ko?
Ba shakka a duk lokacin da kake da buƙata, kuma kamar yadda na fara maka magana a farko, albashin 'yan Najeriya ne kam nawa ne? Nawa ne ake biyan su?
Mafi ƙarancin albashi.
Mafi ƙarancin albashi nawa ake biyan su?
An ce 70,000.
An ce 70,000. To mu je 70,000 din, a ciki kila za a cire National Housing Fund, za a cire National Health Insurance Scheme, za a cire pension contribution, nawa zai rage? Nawa buhun shinkafa? Nawa za ka biya ka je aiki mota ka je ka dawo? Nawa kake cin abinci a rana?
To ba ka ganin kila ƙanana ke samun 70,000 ɗin, manyan sun kai har 170,000, 200,000.
Nawa za ka bar ma iyalanka? Iyatawa, ma'aikatan Najeriya a wannan gaba ma dole ne su ci bashi. In dai ƙaramin ma'aikaci ne mai karɓar 70,000, dole sai ya ci bashi zai rayu. Wannan shine gaskiyar magana.
To in ya ci bashin yana iya biya?
Eh to, zai iya biya tunda ai su kamar yadda na gaya maka, akwai waɗanda kafin su baka bashi sai sun duba sun ga, misali akwai wanda ya ci bashin sau ɗaya, sau biyu, lokacin da ya nemi wani application ɗin su bashi bashi, sanda zai tura information ɗin shi irin IPPS da BVN ɗin shi da number wayan shi, za su yi bincike su gane cewa yana ci bashi, ya ci bashi, salarin shi kaza ne, saboda haka ba za su iya bashi ba. Sai ka ga a ƙarshe ba su bashi bashin ba, maybe kila dai shiga anguwa ya nema a wurin wannan da wancan.
Saboda ko ya ci bai iya biya kenan.
Ko ya ci ba zai iya biya su ba, saboda ai su ga inda suke tunanin kuɗin zai zo, kuma suna ga ai kafin ya zo wurin su yana ya ratse nan, ya ratse nan, ya ratse nan, ya shiga can, ya shiga can, saboda haka ba za su iya bashi ba.
To Malam Bello Umar, baccin ƙarancin albashi da ya karanci, akwai kuma yadda aka rubuta wato darajar kuɗin ƙasarmu da ta yi ƙasa, shi ma kamar ya taimaka wajen 'yan Najeriya sun ɗugunzuma wajen neman basussuka ta ko'ina za su samu. Kana ganin hakan ta tabbata, karyewar darajar naira ya sanya abin da mutane ke samu ba su iya san abin da suke saye jiya, kuɗin su ƙare ya sun haɗa da na bashi?
Shin iyata me ma ne karya, me ne karya darajar naira ko rage darajar naira? Kila a kasuwa angonku a inda kake a cikin kasuwa, a kullum ɗan kasuwa kila mai sai da madara ko mai sai da provision ko mai sai da wake ko mai sai da shinkafa zai iya karya darajar naira a karan kanshi. Karya darajar naira nan fa ba wani abu ne, a'a, rage farashi ne.
Ko ƙara farashi?
Ragewa dai. Maybe ana sai da abin a kasuwa 10,000, sai ka ce kai a zo a sayi naka a naira 8,000. Wannan shine rage darajar naira, ba wani abu ba. So kuma sai ka ga meye kake saidawa a ƙasan, me muke producing? Are we productive? Shine abin tambaya. Me za mu sayar da za mu rage darajar naira? Mai man da akwai wani tsohon shugaban ƙasan da ya shugabanci ƙasar nan shekara 8, ya fito ya ce kusan kashi 80 daga cikin 100 na man Najeriya a sata yake tafiya an gino shi. To me za ka rage, wa za ka rage farashi akan kashi 20 da za ka saida na mai?
Kana nan Najeriya ba da abin da za ta nuna balle a rugurgo a rugurgo a je a saya a rige.
Yauwa, shine idan ka ce ka karya farashi a Najeriya a zo a saya, me za a saya?
Don kasuwa ce riba.
Eh, me za a saya?
Ga mai da muke da shi kwancan.
Eh, shine na ce maka an ce in an gino shi kashi 80 ko 70 yana tafiya a hanyar sata, kashi 30 ko 20 shine ke shiga hannun gwamnati. To akan wannan ne zaka rage darajar naira?
To kamar ƙasashen noma da abubuwan da muke noma irin su doya da dankali da gero da dawa da muke da su, ba ka gani za a rige-rige a zo a saya, Najeriya ta samu kuɗi?
To a ɗazu nake maka magana inflation na debt servicing. Kusan idan muka koma harkar abinci, inflation, food inflation, hauhawan farashi na abinci, kai ma ɗan Najeriya ne, ka san inda ake, ka san inda aka kwana. A geron da muke magana ko dawan da muke magana ko masara ko wake ko shinkafa, gaya mun mai sauƙi a yau wanda talaka zai ce kai bari in yi amfani da gero saboda kila zai fi sauƙi a kasuwa. Gaya mun abinci mai sauƙi a Najeriya a yau.
Kana nufin mu wanda gare mu bai mai rahusa muka maida shi kamar ruwan sha bare mu.
To ai muna da matsaloli ne da yawa. Muna da rashin tsaro. Inda ake noman a gonakin, ina ne ake noma gero ne a arewa? Zamfara, Sokoto, Katsina, irin su Jigawa ko Kano. To yanzu waɗannan jihohin guda uku ba sa noma gero ko ba sa noma wake, kuma su ne manoman gero, su ne manoman wake, amma kuma rashin tsaro ya hana su. Waɗanda suka iya zama suka kila suka zauna, an ce sai sun biya haraji kafin su yi noma.
Kila kuma in sun noma wanda za su ci ne.
Ko kuma in sun noma wanda za su ci ne, wanda ba zai ishe su su kai kasuwa ba. Muna da matsaloli da yawa.
To a madadin shi Malam Bello Umar, masanin tattalin arziki da muka kasance a cikin shirin, niyya ya Hassan iya tare da jagorancin shiri ke cewa mu kasance lafiya.
Sadiq Nuhu ne.